Yanzu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunanin biyan kuɗin sakin ɗan wasa Nico Williams a kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Jaridar Marca ta ba da sanarwar cewa ɗan wasa Nico yana cikin jerin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin sabon ɗan wasan gaba na gefe, wanda kawai za ta iya ɗaukarsa a kan euro miliyan 58 domin siyansa daga ƙungiyar ta Athletic Bilbao. A nan kuma ƙungiyar da ke kula da tarihi da ƙididdiga ta ƙwallon ƙafa ta duniya, IFFHS, ta amince da Lionel Messi a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa mafi girma da kyau a tarihin ƙwallon ƙafa gaba ɗaya. Ƙungiyar dai ta fitar da jerin 'yan wasa guda 10 mafi girma a tarihin ƙwallon ƙafa, inda na 10 shine Ronaldinho, na tara shine Alfredo Di Stefano, na takwas shine Franz Beckenbauer, na bakwai shine Zinedine Zidane, na shida shine Ronaldo Nazario, na biyar shine Johan Cruyff, na huɗu shine Cristiano Ronaldo, na uku shine Diego Armando Maradona, na biyu shine Pele, na ɗaya shine Lionel Messi. Waɗannan su ne jerin 'yan wasa guda 10 mafi shahara da girma a duniyar ƙwallon ƙafa, in ji ƙungiyar. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Enzo Fernandez yana shirin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Argentina yana son komawa babbar ƙungiyar ta yankin Turai, kuma komawar tasa yanzu tana kan kaso 80 cikin 100. Kawo yanzu dai, bayan kammala wasannin ƙarshe na gasannin Turai, an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su ba da himmarsu a kan ci gaba da tattaunawa a kan yiwuwar zuwan ɗan wasan filin wasa na Santiago. Haka zalika a nan ma wakilin ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong ya yi imanin sabunta kwantiragin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Holland ya kusan kammaluwa, tare da yanzu kawai cimma wasu 'yan bayanai kaɗan ne suka rage domin kammala yarjejeniyar sabunta kwantiragin nasa. Koci Hansi Flick ya gamsu da hazaƙar ɗan wasa De Jong kuma yana ɗaukarsa a matsayin babban ɗan wasa a ƙungiyar ta Barcelona, in ji ɗan jarida Lasar. A nan kuma an bayyana ƙungiyoyin Manchester United da Arsenal suna ci gaba da fafatawa domin neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato Victor Gyökeres, a kan euro miliyan 65.